أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية، ولا تلهنا عن ذلك السابق، ولا تجعلنا مغبة للمابق. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر، الذي كتمت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، وجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جدير. أما بعد، jama'a musulmi, muna muku sallama irin ta musulunci, irin sa musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Juma'a, 21 ga watan uku na Turawa. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki insha Allahu, kamar yadda muka sa muka fara. Za mu ɗora akan abin da muka tsaya jiya in Allah ya yarda. Ga masu tambayar cewa ƙarfe nawa, ƙarfe nawa ake karatu, ƙarfe 4 muke farawa zuwa ƙarfe 5, ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 5 insha Allahu zan muke farawa zuwa ƙarfe 5. Abin da ya sauka kuma sai mu. Muna wannan karatu daga nan tsangayar Kwano, tsangayar ta marigayi Alhaji Mallawan Zubairu Sani a Minjibir, marigayi, wacce ake kira tsangayar Kwano. A ladan wannan aiki da muke, Ubangiji Allah ya mana tarayya a cikin mu da malamanmu da iyayenmu da wanda ya hasasa wannan wuri. Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Yadda muka zauna da su lafiya muka rabu lafiya, Ubangiji Allah mu ma Allah ya sa mu rabu da namu ƴaƴan lafiya, kuma Allah ya sa mu rabu da malamanmu lafiya. Duk abin da zai dagula mana rayuwa duniya da lahira, Allah kai mana maganinsa. Wannan wata na azumi wata ne na mustajaba, musamman yanzu an shiga wata a kwanaki na ƙarshe, kwana 10 na ƙarshe. To idan a da mutum raka'a 10 yake yi a kullum da daddare, yanzu ya kamata ya mai da ita raka'a 100. Idan da kullum 100 yake, yanzu ya kamata ya mai da ita raka'a 1000. Duk da cewa saboda falala irin ta azumi, insha Allah idan mutum ya je lahira abinda za a bashi zai ce ai ashe ma shi bai yi komai ba, ina ma ya yi ninkin buninkin haka. To sai mu dage jama'a, biyan buƙata na Allah. Duk duniya babu wani abin tsoro in ba Allah ba, babu mai cutar da kai ko mai ma komai sai Allah. Da ka dake ka roƙi Allah, sai ka ga duk wani abu da yake tsorata wasu shagalallu sai ga kai baya tsorata ka. Ka yarda Allah ɗaya ne kawai, ka ci gaba da mu'amalarka, ka tsarkake zuciyarka. Babu bala'in da ya fi irin ka shiga haƙƙin wani. Mutum bai faɗa ba, ka je ka mai ƙaryar ya faɗa. Mutum bai ci ba bai sha ba, ka je ka ce mai yayi kaza yayi kaza. Ka kalli mutum ka yanke mai hukunci, ka ce mai mazinaci, ka ce mai ɓarawo, ka ce mai kaza, ka ce mai kaza. Wannan shine bala'in da ya fi samun musulmi a lahira. Saboda ranar tashin alkiyama mutum zai san shi ya yi salloli guda biyar, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi duk abin da ake yi. Amma idan aka je alkiyama sai a fara lissafi: kayewa na sharrin sata, kayewa na sharrin zina, kayewa na ƙage, ai azumin ma da kai a ranar baka daina giba da cin naman musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba.
Domin shi yadda lamarin yake shine, mutum ko ba musulmi ba ne, idan ka ci haƙƙinsa Allah sai ya saka masa. Shine Alƙur'ani Allah yake cewa da mu, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan biyayya ta Ubangiji, wa taqwa, da duk wani abu da yake kawo tsoron Allah, ma'ana bautar Allah. Wala ta'awanu, kada ku yi taimakekeniya, kar ku taimaki junanku akan alal ismi, akan aikin sabo, wal udwan, kada kuma ku taimakekeniya akan aiki na gaba. Kada ka taimaka a haddasa gaba tsakanin musulmi ko makota ko makamancin haka. Idan an ce musulmi, ana nufin wanda yake musulmi dan uwanka. Idan aka ce makoci, ko makoci Kirista ne ko kafiri ne ko ma menene, ba a yadda a yi gaba ba, a zauna lafiya shine abin da Ubangiji ya faɗa. Don haka sai Allah ya ce da mu, wattaqullah, ku ji tsoron Allah. A can kuma ya ce i'dilu, ku yi adalci. Shi adalci shine kada ka ƙaga wa mutum abin da bai ba. Domin yanzu kana azumi sai kake giba ko kake ƙage ga wanda abin da mutum bai baka ce yayi, to in Allah ya da wannan ladan azumin zai zama baka da ladan kwata-kwata. A ranar kiyama akwai sura a Qur'ani da Allah ya saukar, ana ce mata Suratul Tagabun. A Tagabun a Hausa kyakkyawa ana kiran tagabun, ana nufin kamunga. Kamunga shine ka gama aikin wahala, ka gama komai, ka gama gumi, lokacin da ka je karɓar sakamako sai a baka sakamako 0 over 0. Maimakon ma a baka sakamakon, sai ya zamo laifi ne da kai ma ba za ka iya ƙwatar kanka ba. To shine kamunga, zalika yawmut tagabun. Wannan ita ce rana ta kamunga, ranar da mutum zai aiki yana ganin ya yi aiki mai kyau. Eh, ka yi aiki mai kyau, amma cutar da wasu da kai kuma an ɗauki ladan an ba su. Lokacin kuma da ladan naka ya ƙare, duk wanda ka zalunta sai a dinga ɗauko alhakinsu kuma ana maka ma. A nan ne, wa iyazu billahi, mutum sai ya tsinci kansa a cikin wutar mashaya giya. Lokacin da ka tsinci kanka a cikin wutar mashaya giya, sai ka kai ƙara gurin Ubangiji: ya Ubangiji, ni ban taɓa shan giya ba, tun rayuwar da ni a duniya ni ban sha giya ba, a zuri'ata, ‘ya'yana, jikoki, iyaye, babu ɗan giya a ciki, ya na ganna a wutar ‘yan giya? Sai ya ce, a'a, baka san wane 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 ba, ka manta da wane wane mashayin giyan nan da ka dinga cutar da shi, ka dinga zalunta kansa, kana ɗaukar haƙƙinsa. To wannan alhakin nashi na giyar da ya sha shine yanzu aka dawo ma da shi kanka, saboda ladanka ya ƙare da za a bashi. To kaga ai kamun gata tabbata. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu daga taɓewa baki ɗaya duniya da lahira. Bismillah malam, a ja mu shiga Qur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Kamar yadda malam ya ja, za mu maimaita ayar da muka fassara jiya, yanzu ma sai mu fassara, sai kuma mu ɗora kan sharhin da muke yi na jiya insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi, su munafikai ba, idan aka ce da su kada ku yi barna a cikin ƙasa, qalu, sai kaji suna cewa innama nahnu muslihun, ai mu ba barna muke ba, ma'ana mu gyara muke yi. Sai Allah ya mayar da raddi a kansu, maganar da suka yi sai Allah ya musu raddi. Ala, ya ce a'a, innahum humus sufaha, innahum humul mufsidun, lalle su su ne ainihin masu barna, walakin la yash'urun, su ne ba su sani ba. Wa idza qila lahum, yayin da aka ce da su aminu kama amana nasu, ku imani da Allah da ma'aiki da mala'iku, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, sahabbai na gari. Qalu, sai kaji suna cewa a nominu, yanzu mu ma yi imani kama amana sufaha, kamar yadda wawaye marasa tunani suka yi imani. To nan ma Allah ya musu martani ya ce ala, ku dakata, innahum humus sufaha, lalle su su ne ainihin wawayen, walakin la ya'lamun, lalle dai su ne ba su yi sani kan haka ba. Wa idza laqul ladina amanu, yayin da suka haɗu da waɗanda suka yi imani kuma, qalu, sai su ce amanna, ai mu ma mun yi imani irin naku, ma'ana yaudarar mu'minai suke yi da ma'aiki. Wa idza khalaw ila shayatinihim, yayin da suka wofantu zuwa gurin shaiɗanunsu, abokansu shaidanu da suke shaidanci, ma'ana can kafirai wanda su daman ba su ma yi zo musuluncin ba. Qalu inna ma'akum, sai su ce wa kafirai ko Yahudawa inna ma'akum, ai mu muna tare da ku, innama nahnu mustahzi'un, mu kadai kawai muna musu izgili ne su waɗanda suka yi imani. Allahu yastahzi'u bihim, shi kuma Allah sai yake yi musu nashi izgilancin, misali yake mayar da izgilancinsu ya koma kansu, shine Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayar musu da izgilancinsu. Wa yamudduhum, me mayar da izgilanci shine sai wa yamudduhum, sai ya ba su tsawon lokaci, ya ba su dama, ya karfafe su fi duguyanihim, a cikin faramfakamarsu, a cikin ɗirkaniyarsu, a cikin rashin nutsuwarsu, a cikin kama-kamansu, ya amahuna, suna cikin ɗimuwa. Da ya bar su cikin ɗimuwa, kaga izgilancinsu ya koma ina? Ya koma kansu. To kaga su za su je su karata da wannan izgilanci da suka da ya koma kansu. Ubangiji ya mayan musu da kayansu ya koma kansu. Kaga abin da suka ne ya koma ne, ya koma gurinsu. To za mu ci gaba da sharhi kamar yadda muka fara muke yi jiya. Yau in Allah da za mu tafi a ɓangaren nahawu, mu ɗan taɓa kaɗan, tunda alhamdulillahi nahawu yana daga cikin abin da shi ne mafi yawan ana ɗan ambatanmu da shi kaɗan a ɓangaren almajiran nahawu. Sai ya ce iza wa iza ɗin da aka yi magana, sai ya ce iza fi mawdi'i nasabi, tana da gurbi ne, tana gurbi ne na nasaba, ana zarfi, a bisa zarfi. Zarfi ana nufin bigire, guri, lokaci, cikin gida, cikin ɗaki, cikin wata, cikin sati, cikin awa, cikin dare, cikin rana, to duk ana nufinsa da zarfi. Wal amilu fiha, kuma amma mai aiki cikin wannan zarafi na iza a nan shine qalu. Qalu din shi ya shiga, shi yake aiki a cikin ta, domin duk zarfi yana da abin da yake aiki a cikinsa. Idan aka ce mutum ya shiga gida, da kala Zaidu dara, ai Zaidu ya shiga gida. To kaga Zaidu shine mai, shine al'amilu, shine mai aiki fiddari, cikin wannan gida. Wa hiya tu'zinu bi wuqi'il fi'l muntaziri, ita iza ba tu'zinu Tana yin izina ko kuma tana sanarwa bi wuqu'il fi'lil muntaziri, da abkuwar aiki almuntaziri wanda ake jiran faruwarsa, aiki da ake jiran ya faru. Qala Jauhari, shine Malam Jauhari ya ce, iza, ita iza ismun suna ne, yadullu ala zamanin mustaqbalin. Yadullu, iza tana nuni ne ala zamanin, a bisa wani lokaci, mustaqbalin, wanda zai zo nan gaba. Tana magana ne akan lokacin da zai zo nan gaba. Daman muna da lokuta guda nawa? Guda uku. Muna da madin, wanda ya huce. Muna da mudari'un, wanda ake kan yi, ma'ana yanzu lokaci ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5, yanzu muna lokacin da muke karatu, yanzu mudari'un ne. Ka gane ba? Yanzu muna cikin lokacin karatun. Akwai kuma wanda za mu fuskanta nan gaba, to shine mustaqbal. Walam tusta'mal illa mudafan ila jumla. Ita kuma ba ta aiki ita iza illa mudafan, sai da abin jinginuwa, abin da ake jinginawa, ila jumla, zuwa jumla, shine sadara ta magana. Taqulu, kamar ka ce, aji'uka iza hamarra al-busur, zan zo maka idan gari yayi zafi. Kawai abin da zaka fassara da Hausa kyakkyawa ta fita kenan. Aji'uka, a'a, zan zo maka, iza hamarra al-busur, idan gari yayi zafi. Ma'ana ko wani ɗan uwanka ne mai hali, ko wani mai kuɗi, ko ubangida, ko dai wanda in ka shiga cikin mummunan yanayi na rayuwa ko yar takura za ka iya zuwa gurinsa, shi ko mutumin kirki ne, zai iya taimaka maka. To shi ne aka misali da wannan. Ainihin fassarar baki shine aji'uka, zan zo maka, iza, lokacin da ahamarra al-busur, lokacin da fuska ta ɗaure, lokacin da fuska ta yi ja, lokacin da ido ya yi ja, ma'ana aka shiga wani kaka na kayi. Wa iza qadima fulanun, ko kuma a ce ai idan wane ya zo. Wa iza qadima fulanan, kaga zarfi ne, idan wane ya zo, ma'ana lokacin da wane ya zo, kaga ya zama zarfi. Iza tana ba da labarin abin da zai zo nan gaba. Wallazi yadullu ala annaha ismun wuqu'uha mawdi'a qawlika. Wallazi, wanda yadullu, yake nuni, ala annaha, cewa ita ismun suna ne, wuqu'uha, kuma afkuwar wannan suna, abin da zai mawdi'a qawlika shine kamar afkuwar gurin zancenka, ka ce atika yawma yaqdimu fulanun, kamar ka ce atika, zan zo maka, yawma yaqdimu fulanun, ranar da wane ya zo. Ka gane ai, atika iza qadama fulanun, zan zo maka in wane ya zo. To shine ma'anar fassara. Kaga ko ba iza atika yawma yaqdimu fulanun, ai idan Salisu ya zo maka, to ne ma zan zo maka. To kaga abu ne wanda he nan gaba ne za a yi shi. Fahiya zarfun, ita zarfi ce. Wa fiha ma'anar mujazati, a cikinta akwai ma'ana, ma'ana ce ake nufi ta abin da zai biyo baya. Mujazati kamar sakamako na abin da zai biyo baya. Wa jaza'a sharɗi salasatu, shi kuwa sakamako na sharaɗi abu uku ne. Misali, ai sharaɗi ana yin sa ne, idan ka bani motar nan zan baka miliyan 3. Kaga zancen ya fita, sakamako ne na me? In miliyan 3 bata samu ba kenan, idan ba mota kenan ba miliyan 3. To sai aka ce wa jaza'a sharɗi salasa, sakamakon sharaɗi guda uku ne. Alfi'ilu shine aiki, walfa'u da kuma fa da ake sawa, wa iza da kuma iza da muke magana kanta yanzu. Falfi'ilu qauluka, shi aiki shine kaman faɗinka, in ta'atini atika. Kaga aiki ne. In ta'atini, in ka zo mini, ni ma zan zo maka. Kaga aiki ne, ma'ana zuwan kaga aiki ne shi, ma'ana in ka aikata mini kaza, ni ma zan aikata maka. Wal fa'u, ita kuma fa, in ta'atini fa ana uhsinu ilayka, shine sharadin. To in ta'atini, idan ka zo mini, fa ita ce fa ta sharadi, ana uhsinu ilayka, to ni ko lallai zan kyautata a gare ka. Wa iza, ita kuma iza, kaga mun yi na ɗaya, mun yi na biyu da aiki, mun yi aikin, mun yi fa. To yanzu sai ra sharaɗin wa iza.
Bari mu tafi Qur'ani sai ya ba mu misali. Wa iza, ita kuma iza, ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin madaukakin sarki: wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun. Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan mummunan abu ya same su, bima qaddamat aydihim, na abin da hannunsu ya tsugurgurta, idza hum yaqnatun, sai kaga kuma gashi sun yanke tsammani da rahamar Ubangiji. To iza din ita ce sharadi. Kaga sun yi aikin, to amma iza ita ce sharadi. Iza hum, sai ga su, su kuma sai ka gansu, ma'ana in sun yi mummunan aiki sai ka ga suna nadama. In sun yi mummunan aiki sai ka ga abu kaza ya same su. Abin da ake nufi kenan. Kaga iza ta zama sharadi ta yaqnatuna, yanke tsammani daga abin da Allah, yanke tsammani daga rahamar Allah. Wa mimma jaa min al-mujazati bi iza, daga cikin abubuwan da suka zo daga sakamako daga iza da take nuna fi shi'iri, wanda ya zo a waƙa, qaulu Qais ibn al-Khadim, faɗin Qais ɗan Khadim da yake cewa: iza qasurat asyafuna kana wasaluha fudana ila a'da'ina fa nudaribi. Iza qasurat, idan asyafuna, takubbanmu, qasurat, suka gagara aiki, ma'ana takubbanmu na yaƙi ba su sare maƙiyanmu ba, kana wasaluna, sai mu kasance, wasaluha, sai mu kasance masu sadar mata, fudana, da taƙarmu, shine bigiran taku, ila a'da'ina, zuwa maƙiyanmu, fa nudaribi, sai kuma mu daki wuyayensu, sai mu yaƙe su. To he ce fa nudaribi, fa nudaribi, kaga fa a nan gurin ita ce sharaɗi. To amma he ta ce nudaribi bi, ba sai nudariba ba. Nudaribi yana hukuncin me? Yana hukuncin ɗauri, yana hukunci na ɗauri. To fa adafa nudaribi bil jazmi ala kana, sai aka yi adafi na nudaribi akan kana bil jazmi, da ɗauri, shine sukun, li'annahu majzumun, domin shi abin yi wa ɗauri ne. Walam yakun majzuman laqala, da bai kasance abin yi wa ɗauri ba, da sai a ce fa nudariba bin nasbi, sai a ce ai sai dai a za a yi duka bin nasbi, da nasaba, ita ce da nasaba, shine da fataha. To sai aka ce fa nudaribi, amma da ba dan cewa fataha ɗauri ba ne, sai a ce fa nudariba bin nasbi, sai a ce fa nudariba, a yi wa ba nasaba, ita ce fataha, ya zama ya abu da. Amma sai aka yi masa mai fa nudaribi, aka yi masa kisra a matsayin ɗauri. Wa qad tuzadu ala iza ma, kuma haƙiƙa ana ƙara ma ala iza akan iza, sai a ƙara wa ma iza. Ita ba fassara ta ake ba a magana, amma ta'akidan, ƙara ƙarfin magana. Idan an iza ma, iza ma kaza, to amma ɗin ba fassara ne da ita ba, tana izan ce kawai mai magana, amma ma ɗin ta ƙarfafa ƙarfin iza ne. Fa yujzamu biha aidan, kuma har ila yau ko da an sa ma a nan ɗin ma ana mata ɗauri ne. Wa minhu qawl al-Farazdaqi, daga cikin faɗin Farazdaqi: faqama Abu Layla ilayhi ibn Zalim, wa kana idza ma yaslulu sayfa yadribi, yadribi. Faqama Abu Layla, Abu Layla sai ya miƙe, ilaihi, zuwa gare shi, ibn Zalimin, ɗan azzalimi. Wa kana iza ma, sai ya kasance idan duk lokacin da yaslulu saifa, ya zare takobi, yadribi, yana kai sara. Qala Sibawaihi, Sibawaihi ma ya faɗa, ya ce amma wal jayyidu, shi ko Sibawaihi, malam Sibawaihi, wannan malamin na luga wanda ake yawan misali da shi, malamin nan na nahwu. Wal jayyidu, ya ce amma mafi inganci, ma qala Ka'ab ibn Zuhair, abin da Ka'ab ɗan Zuhairu ya faɗa cikin nasa baitin shine yafi me, shine yafi zama mai ingantacce, da ya ce: wa iza ma tasha'u tab'asu minha maghariba shamsi nashidan maz'ura. Wa iza ma, yayin da tasha'u, duk lokacin da ka so, tab'asu minha, sai ka zaburar da ita, taguwa ce, magariba shamsi, a lokacin magariba, nashidan, tana mai karsashi, tana mai nishaɗi, tana karsashi, tana mai kazar-kazar, shine nashida. Ai nishaɗi da ake cewa da Hausa, Kalma ce ta Larabci, shine aka juya ta ta zama saboda daɗewar da Larabci ya cikin ƙasar Hausa. Maza'uran kuma tana mai rawar jiki, shine kamar abu ya samu mutum na daɗi ko na wahala, na firgici ko na tsoro, sai mutum ya firgita ya kai ga yana makyarkyata, jikinsa yana rawa. Ya'ani annal jayyida Allah ya jazima bi iza. Shi abin da Malam Sibawaihi yake nufi, aljayyiza shi mafi kyau dai Allah ya jazima, kar a yi mata ɗauri, kar a yi ɗauri bi iza da iza. Kama lam yajzim fi hal baiti, fi hazal baiti, kaman yadda a wannan baiti ba a yi mata ɗauri ba, sai aka yi mata me? Sai aka yi mata fataha. Wa hukiya anil Mubarridi annaha fi qawlika fil mufaja'ati. Amma shi abin da Malam Sibawaihi ya ɗan manta shine, ai tana cikin majazumatu ita iza, kamar yadda shi mai Ajuruma ya faɗa. Za ka ji can ka tafi gurin majazumatu, abubuwa da suke kawo ɗauri a Larabci, in ka bi su a Ƙur'ani mafi yawa za ka ga sun fita. Za ka ji ya ce lam, lamma, alam, alama, lamul amr wa du'a'i wa lakin nahyi wa du'a'i, wa in wa izma wa ma wa man wa mahama wa mata wa ayyi wa ayyana wa aina wa anna, wa iza fi shi'ri khassa. Sai ya ce amma ita iza a waƙe ne kaɗai ake sa ta, sai kuma me? Sai kuma ta kawo ɗauri. To idan ka ɗauka a Ƙur'ani za ka ga duk irin waɗannan abubuwan sun fita. Kuma shawara da nake so in ba wa 'yan uwa masu saurare gaba ɗaya shine a dinga yadda na tsara su ɗin nan, yadda na faɗa, a dinga haddace su a haka. Saboda irin wannan rukuni, rukuni, rukuni ɗin, idan ka haddace su na nahau, to a nan ne in Allah ya yarda, ko baka zama gwani ba, za ka zama dai masani a nahau. Za ka zama dai ka ɗan san ɗan wani abu, kai almajirin nahau ne, kamar yadda mu ma muke almajiran nahau. Ba zai zama dai a da yawa ana tambayar mutum akan fanni yana zazzara ido ko kuma yana kasawa ba. To amma in Allah da inda ana haddace irin wannan, to za ka ga abubuwan suna zuwa da sauƙi. To tunda an ce wa iza fi shi'ri khassa a Ajuruma, to kaga kenan nan an sa ta a waƙa, kaga ya zo daidai. Wa hukiya anil Mubarridi annaha fi qawlika fil mufaji'ati. An hakaito daga Mubarridi cewa yadda take cikin zancenka fil mufaji'ati, a cikin barabaya. Idan an ce barabaya, shine abin da zai zo katsam, shine ake kira barabaya ko magamami, abin da kawai haɗuwa ce za a yi ba tare da an shirya a yin abin ba. Irin wannan Hausan ma tana da amfani a gurin malaman zaure, za a dinga tsintarta. Akwai abubuwa da yawa ne yanzu ga masu zamani, tafsiri ko wa'azin zamani, za ka ga maimaita wani ma da Turanci za ka ji an faɗa abin ba da Hausa ba, ba da Larabcin ba. Kharajtu fa iza Zaidun, sai ka ce da na fita kawai sai ga Zaidu. Ka ga mufaji'a kenan, ya zama barabaya. Baka fita dan ka gan shi ba, kuma ganin shi ya zama ma abin mamaki. Wataƙila Zaidu a Kano yake, wataƙila a Damaturu yake, wataƙila ma a Saudiya yake, wataƙila a wata ƙasa yake can daban. Kawai sai kana fitowa sai ka gan shi, ka ci bas magamami. To shikenan, kaga akwai abin mamaki kenan a nan. To ita a nan fa iza kaga ta zo a matsayin mufaji'a ta ban mamaki, kuma tana me? Kuma tana ba da wancan zarafi nata, domin zarafin shine ta ba da zarafin na zamanin fitowa lokacin da aka ga Zaidu. Zarfi makani, kuma a nan gurin ta zamo zarfi, ma'ana bigire na makani kuma na guri, li'annaha tadammanat jussatan, domin ita wannan iza ta ƙunshi gangar jiki, ta ƙunshi Zaidu, ta ƙunshi kai da ka fita ka haɗu da Zaidu. Fa innaha wa hadha mardudun, amma dai duk da haka sai an yi wa shi Sibawaihi raddi. Li'anna al-ma'ana kharajtu fa iza huduru Zaidin. Aka ce ai li'anna al-ma'ana, ita wannan ma'ana abin da ake nufi shine kharajtu, na fita, fa iza huduru Zaidin, sai ga halartuwar Zaidu, sai ga Zaidu ya halartu, sai ga Zaidu ya zo. To kaga ba abin da wannan raddin da aka yi masa kenan. Ko da kharajtu fa iza Zaidun baka sa huduru ba, to akwai abin da ake kira kaddarawa, domin babu wani Larabci a duniya wanda in babu kaddarawa zai cika. Dole akwai abin da baka faɗe shi ba a magana, amma kuma yana da ma'ana da ba abin da ba a faɗa ɗin ba. Shine kaddarawa. Daman Malaman nahawu suna ma'ana akan wannan kaddarawa. Yanzu kaman ka ce bismillahir rahmanir rahim, a gurin malaman nahawu bismillahir rahmanir rahim jumla ghairu mufi, jumla ce wacce ba ta da fa'ida, ba ta da wata ma'ana in baka kaddara wani abu ba. Dole sai dai a zuciyarka ka kaddara cewa in zama za ka yi, ai bismillahi ajalisu, zan zauna da sunan Allah. A bismillahi aqra, zan fara karatu da sunan Allah. Firgici ne ya same ka, wani abu, bismillahi, to na sanya sunan Allah tsakanina da abin da ya ban tsoro. To da haka haka dole sai da wannan kaddarawar, dan in ba kaddara bismillahir rahmanir rahim jumlatun ghairu mufi, jumla ce wacce ba ta da fa'ida. Amma in aka inda kaddarawa a ciki sai ta ba da fa'ida. Fa innaha tadammanat al-masdar, domin ai ita ta ƙunshi masdari, shine hudur, masdari na me? Na kaddarawa wanda za a kaddara a can din. Kama ya qatabihi sa'iru zurufin zamani, kamar yadda sa'iru sauran zurufin zamani, bigirai na lokuta, kamar yadda suke hukuntawa cewa a yi wannan kaddarawa. Wa minhu qawluhum, daga gare shi akwai faɗin su, al-yawma hamrun wa gadan amrun, yau da daɗi gobe ba daɗi. An samu a yau, an samu, fa ma'anahu wujudu khamri, yau an samu daɗi. Khamri a nan giya ana nufin, amma abu ka samu abin da ake nema, abu mai daɗi, wa wuqu'i amrin, da kuma afkuwar abu mara daɗi. Yau a sa a dace, gobe kuma a san samu yar matsala. Yau a ci kanzo, yau a ci nama, gobe a ci kanzo. Ƙila aka ce, ƙauluhu faɗinsa, ƙila aka ce min alƙauli, an tsago ƙila. Mun bar maganar iza, an gama jawabinta. Yanzu ƙila ita ce, ita ma za mu ɗan ƙalailace ta. A cikin bayanin nan ɓangare kusan uku ne aka yi magana a ciki. Akwai magana ta nahawu, akwai kuma magana ta sarfu, saboda akwai ilimin sarfu, akwai kuma ilimin nahawu. To shi da muke ɗan taɓa kaɗan a ciki. Ƙila aka ce ita ƙila min alƙauli, daga ƙauli ne, daga ƙauli ne aka sami ƙila. Wa asluhu uwila, amma asalin ƙila sai a ce uwila, uwila. Nuqilat kasaratul wawi, sai aka juya, aka canja kasarar nan ta wawu ilal qafi, sai aka mai da ta gurin ƙaumin ruwa. Fanqalabatil wawu ya'an, sai kuma aka juya wawu sai aka mai da shi ya. Sai zama mai wa yajuzu, sai ya halatta cewa sai ake ce mai kenan ƙila. Kaga an caccanja gurin, daga uwila aka mai da shi ƙila. Kisra ta wau aka mai da ita baya gurin ƙaumin ruwa, ƙafin. Ita kuma shi kuma waɗin sai aka mai da shi mai ya, ya ko ba ta buƙatar wasali, sai aka ce ƙila. Amma wa yajuzu, yana halatta, ƙilahum, ƙila lahum, ya halatta a yi idghami na lanjayen guda biyu sai a mai da shi ɗaya, ƙilahum. Kaman madattu, kaga akwai madadtu ne, amma sai aka ce madattu, aka yi idgamin dal ɗaya ya shige cikin wannan ta. To haka yake. To nan ma suka ce ya halatta kai wai ya ƙila lahum, ya halatta cewa iza qila lahum, ka ɗauki wannan lam'ara ka ƙarasa ta akan mai lanjaye, sai suka zama abu ɗaya. A larabci ya halatta bi idgamin lami da kuma shigar da lami fil lami, a shigar da lanjaye cikin lanjaye. Wajazal jam'u baina sakinaini, daman kuma ya halatta a tattara a gwama tsakanin sakinaini masu ɗauri guda biyu. La'annal ya'a hurufu maddin walin, domin ita ya harufa ne, harafi ne, harfu maddin, harafi ne na madda, ma'ana na ja. Ƙila, kaga ana janta kenan. Walinin kuma harafi ne na tausasawa, yana da taushin faɗa a baki, za a ga da taushi in ana faɗa a baki. Wa qala Kasa'i, Kasa'i kuma ya ce wa yajuzu ishmamu al-qafi dhamma, ya halatta ayi nuni, a ma'ana a nuna wata alama ta dhamma, ta rufu'a ne ga me? Ga wannan ƙaunar ruwa, shine kafin. Li yadulla ala annahu lima lam yusamma fa'iluhu, domin yayi nuni akan cewa shi yadda abin yake ya zamo aiki ne wanda ake yin sa Na dukan iska, ma'ana ba a san wanda ya aikin ba. Kamar ka ce duriba Zaidun, an daki Zaidu, ai ba a san waye ya dake shi ba. To shine lam yusamma fa'iluhu, kaga ba a faɗi waye ya aikin ba. Shine to sai a mai da shi ya zama ƙila. Kaga aka ce, aka ce, da wa da waye ya faɗa, ba za a kira sunansu ba. Shine aka ce tarku ƙili wa ƙala, ku bar jita-jita, jita-jita, an ce, an ce, an ce. To kamar haka ne. Wa hiya lugatu Qais, amma ita wannan lugga ce ta Qais, ta Banu Qais. Wa kazalika ji'a, zaka iya cewa ji'a. Ina ganin a Qur'ani ma akwai waji'a ko can cikin Walfajari. Ka gani, waji'a za a zo, kaga za a zo, ba a faɗi sunan masu zuwa da abun ba. Wagidal ma'u, ka gani, shikenan nan ma ba a faɗi sunan masu mai wannan, mai wanda ya busar da ruwan ba. Wahila, kaga shi ma ba a faɗi sunan masu sanya kangewar ba. Wasiƙa, kaga shi ma an kora, ba a faɗi sunan mai masu korawar ba. Duk da dai an san mala'iku ne, amma mala'ikan ba a san ko Jibrilu ko Mika'ilu ko Azra'ilu ko waye ba. Adal misali, wasi'a an munana, kaga ba a san waye mai wasi'at. Duk dai gashi nan zaka ga bina'ul majhul ne, ga lam yusamma fa'ilu, ba wanda ake faɗin wanda ya aikin ba ne. Wa kazalika rawa, shi ma kaga kenan da si'a da hila wa da siqa da gida da ji'a gaba ɗaya suna tare da ƙila, kaga ma'aunin su ɗaya. To don haka kaga babu wani ma ja'in ja akai. Wa kazalika rawa Hishamu, Hishamu ya rawaito an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, wa Ruwaisin ka Zubairin. Sai ake kira, akwai wani ba Allah ya ake ce mai Ruwaisin. Kaga Ruwaisin, kaga an kallaba shi ma, kaman ka ce Zubairin ka Zubairin. To akwai shi yana nan ana yana yin ruwaya, sunansa da gaskiya shine Muhammadu bin al-Mutawakkil al-Qari. Muhammad dan Mutawakkil kuma makarancin Alqur'ani ne, yana daga cikin masu qira'o'i. Rawi Yaqub ibn Ishaq, yana rawi ne na Yaquba dan Ishaq. Wa ashamma min hanafi'un si a wasi'at, kuma Nafi'un, shi ma Nafi'u a qira'arsa yana yin wannan nuni da si'a da si'at, shi ma yana wannan kasu, amma shi su biyun kadai yake wa qira'a a Qur'ani da wannan. Wa zada Ibn Zakwan, Ibn Zakwan shi kuma ya ƙara, sai ya ce da hila da siƙa duk suna cikin wancan gurbin. Wa ƙasar albaquna fil jami', kuma shauran gaba ɗaya dai sai suke masa kisara a cikin jami'in baki ɗaya. Fa amma Huzailun, amma Huzailun wa Banu Dubairin, da Banu Dubairin min Asadin, daga Asad, Banu Asad, wa Bani Fada'asin, da Bani Fada'as, fa yaquluna, suna faɗa qula. Wa iza qula lahum la tufsidu fil ardi, maimakon su ce wa iza qila lahum, su suke cewa wa iza qula lahum. A biwawi sakidatin, da wawu wanda ɗaurare, wanda jansa ake yi. Qauluhu, to shikenan sai mu tafi wajen la tufsidu. Qauluhu la tufsidu, faɗin sa la tufsidu, kada ku yi barna. La nahyun, ita la a nan ne hanawa ce. Daman can mun ce wala fin nahyi wa du'a'i. Bari in maimaita mana. Lam lamma alam alamma, lamul amri wa du'a'i, wala fin nahyi wa du'a'i. Kaga lamul amri wa du'a'i, wala fin nahwi wa du'a'i. Ita la ana yin ta a addu'a, ana yin ta kuma a me, ana kuma a hani. Abin da yasa la za ta zama akwai ta addu'a shine idan ka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin, rabbana za ta hana Allah ne? Kaga ba a hana Allah, ba wanda ya sai hana Allah ya sa shi, ba kuma wanda ya isa ya tilasta shi. To la a nan sai ta zamo idan da Ubangiji kake, la taj'alna, Allah kada ka sa mu, kada kai mana kaza. To shikenan, ai shi addu'a kake kare, ma'ana rarrashi kake yi, ba hana shi kake ba. Amma a nan la tufsidu ta zo ne a ma'anar hani, shine nahyun, ya ce hani ne. Wal fasadu riddu salahi, shi kuma fasadu barna yan kishiya ne game ga gyara. Al fasadu diddul salahi, barna kishiya ce ta gyara, shine kaman daura.
Dama da hagu, sama da ƙasa, mummuna da kyakkyawa, fari da baki, mutumin kirki da na banza, duk haka za ka ga. To kaga kowanne yana ƙalubalantar kowanne. Wa haqiqatuhu al-udul an al-istiqamati ila diddiha. Amma haƙiƙanin abin da ake nufi da me da fasadi shine al-udul, bauɗewa, karkacewa, an al-istiqamati, a bisa daidaituwa. Duk abin da mutum zai yi a ce ba daidai yayi ba, wani kayi ba daidai ba, to kayi me? Ka kayi fasadi, kayi barna, domin baka bi hanya ɗoɗar ba, ila diddiha, zuwa kishiyarta. Fasada shay'u ya fasudu fasadan wa fusudan, wa huwa fasidun wa fasidun. Fasada shay'u, wannan jujjuya ce ta sarfa, sai a ɗan yi haƙuri. Muna ɗan shiga ne saboda yau da gobe aka yi haƙuri za a dinga ɗan ganewa, kuma gane waɗannan shine karatu, jama'a. Fasada shay'u, sai a ce ai abu ya lalace. Ya fusudu, kaga mudari'insa kenan. Fasadan ya zama me? Ya zama masdari. Masdarinsa ana iya cewa fasadan, ana cewa fusudan. Fusudan masdarinsa ne, fasadan masdarinsa ne. Wa huwa fasidun, shi kuma suna ne, fasidun mabarnaci. Ana cewa huwa fasidun, shi mabarnaci ne, ko wa huwa fasidun, ko kuma shi mabarnaci ne. Ana iya cewa fasidun ko a ce fasidun, duk suna ne na me mai aikata barna. Wal ma'ana fil aya, abin da wannan aya take da ma'ana, take ba da ma'ana shine la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa. Fil ardi ai barnar ita ce ai bil kufri, kada ku yi barna, kada ku yi kafirci, kada kuma wa muwalati ahlihi, kada kuma ku yi jibantar lamari, ku yi jibintar lamari ga ma'abota kafirci. Ma'ana kar ku yarjewa ku yi soyayya ga Yahudu da Nasara da dukkanin wanda ya buɗe Ubangiji. Misali, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, to shine a nan ake magana, kar a Yahudu da Nasara a matsayin majibantan lamari. Wa tafariqin nasi, kuma kada a rarraba kan mutane, anil imani, a raba su da imaninsu, bi Muhammadin, imanin da suka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal Qur'an, da kuma Alqur'ani mai girma. Wakila aka ce kanatil ardu qabla an yub'asa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fiha al-fasadu, ai ita ƙasa ta kasance cike take da barna kafin aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Wa yuf'alu fiha bil ma'asi, ana ta aikin sabo a cikin ƙasa. Amma falamma bu'isa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka aiko ma'aiki, irtafa al-fasadu, shi wannan barna sai ta dagu, sai ta dage, ya zama babu ita. Wa salihatul ardu, ƙasa kuma sai ta inganta, ta yi kyau. Fa iza amilu bil ma'asi, yayin da aka yi aiki da sabo kenan, yayin da aka yi aiki da sabo, faqad afsadu fil ardi ba'da islahiha. Kenan yanzu bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasa ta yi kyau, bayan barnar da ta yi kafin zuwansa, zuwansa ya gyara ƙasa, barna ta tafi. To shikenan yanzu bayan tafiyarsa ko kuma bayan yana nan, bayan ya gyara, idan aka yi wata barna, to kaga kenan an bata ƙasa ba'da islahiha, bayan gyaran da aka yi mata. Kama qala fi ayatin ukhra, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a wata aya ta Alqur'ani daban, ya ce wala tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa, ba'da islahiha, bayan gyara ta da aka yi, bayan gyaruwar ƙasar. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gyara duniya, ya saita al'amura, to kuma aka zo in aka yi barna kaga an lalata ƙasa. Wada'uhu khawfan, bari mu karasa ayar. Wada'uhu, shi Allah ku kira shi, ku yi roƙo gare shi, ku yi addu'a, ku yi roƙo ga Ubangiji, khawfan, kuma masu ɗari-ɗari, masu jin tsoronsa, zai ba mu ko ba zai ba mu ba, azabtar da mu zai yi ko kuma gafarta mana zai yi. Domin wa ɗama'an, kuma ku zama kuna masu kwaɗayin kai ya ma karɓa, zai ma amsa mana. To a zama bayan haka, a zama tsakanin haka, saboda shi lamarin Ubangiji yana da wahala. Duk mutumin da ya sakankance ɗan aljanna ne, to ɗan wuta ne. Duk mutumin ya ce lalle ni da na mutu aljanna zan shiga, ya ba da yaƙinin shi ɗan aljanna ne, to wannan in ya mutu wuta zai shiga. Wanda kuma ya ce ni, wanda ya ce shi ɗan wuta ne, ba zan kwatanta da kaina ba. Wanda ya ce kuma shi ɗan wuta ne, shi ma idan ya mutu bai raba biyu ba, Allah zai iya min gafara, zai iya azabtar da ni ba, to shi ma wannan menene? Shi ma ɗan wutan ne. Inna rahmatallahi Ku roƙi Allah, lallai rahamar Allah qaribun, makusanciya ce, min al-muhsinina, ga masu kyautatawa. To kaga a nan kyautatawa tana sa Allah rahamarsa ta shafi mutum. Kayi addu'a Allah ya biya buƙata, menene? Rahamar Allah ce. Ka samu alkhairi, rahamar Allah ne. A lahira ka samu aljanna, rahama ce ta Allah. To kenan duk mai munanawa baya tare da rahamar Allah. Duk wanda zai cutar ya munana, to wannan ba shi ba rahamar Allah, tunda qaribun minal muhsinina, kaga makusanciya ce rahamar Allah game ga masu kyautatawa. Akwai wani aboki na yana gaya min, ya ce shi duk sanda ya kyautar kuɗi ko ya sadaka da kuɗi, to in Allah da sai ya samu ninkin ba ninkin wannan kuɗin. Kuma duk sanna ya sadakar abinci, to abinci za a bashi, shi ma sai ya samu ninkin ba ninkin wannan. Sai da ce to kaga wannan ayar ta fita fili a kanka kenan. Haka nake gaya masa. Qawluhu fil ardi, faɗin sa madaukin sarki da ya ce fil ardi, a cikin ƙasa. Al ardu, ita ƙasa, mu'annasatun, ai ita ƙasa kiran mace ake mata ba namiji ba. Wa hiya ismu jinsin, kuma ita suna ne na jinsi, kaman ka ce tumaki, kaga su ma ne na tumakai gaba ɗayansu. Kaman ka sai awaki, suna ne na awakai baki ɗayansu. Kamar ruwa, ruwa ba wani ruwaye da wasu wata Hausa suke ba da wannan gwarancin, wai ruwaye, ruwaye nawa za a zuba muku? To kaga Bahaushe suke in ya ji wannan sai ya ji ba wai sai ya ji wannan kamar ba Hausa aka yi ba, saboda ai akwai suna na jinsi. Abu in ya kai biliyan, daga guda ɗaya zuwa tiriliyan, kawai suna ɗaya za a kira shi, shine a ce ruwa. To shine nan a ce aradu, ƙasa. Ƙasa yanzu da cikin tafin hannu, da cikin amalanke, da cikin kwangiri na masu ɗiban siminti, da cikin wata ke suna mota mai kawo tifa, yawa, da cikin tifa, duk sai aka ce ƙasa kawai shine. To duk ƙasa kaga ba ƙasaye a ciki. Wa kana haqqul wahidati minha, amma mafi haƙƙi, haƙƙin a ce a kira guda ɗayanta daga gare ta, shine an yi ƙala arabatun, sai a ce arabatun. Da za a cire ƙasa ƙwaya ɗaya haka, ƙwaya ɗaya, a samun ƙasa ƙwaya ɗaya ba ƙarama yake ba ne. To a cire ta guda ɗayan ne, abin da za a kira ta da Larabci sai a ce arabatun, ma'ana wahidul arabi, ɗaya cikin ƙasa, cikin ƙasa. To amma shi ma malam sai ya ce walakinnahum lam yaqulu, amma fa Laraba ba sa faɗin haka. Babu wani Balarabe da yana Larabci zaka ji ya ce ma wani arabatun, babu wannan. Kamar mu nan da nake faɗa, in ka ce ƙasa, ka ce ƙasa mai yawa, babu wata ƙasa guda zaka ce abu ɗaya da ɗaya da miliyan duk abu ɗaya ne. Wajenmu aradatun, jam'in wannan ɗin kuma aradatun, sai a ce ardatun. Li'annahum, cewa su qad yajma'una al-mu'annasa allazi laysat fihi ha'u ta'anis bi ta'i, domin su Larabawa suna jami'i suna na ta na kunzumi, suna wanda ba shi da ha'i, ba shi da ha na alamun matantaka. Suna an ce ha'i ana nufin takuri, kamar takuri, Khadijatu, kamar irin wannan, Halimatu. To irin wannan dai da tu ta zo, kaga alama ce ta me? Ta mace. Duk da cewa a namiji ma ana samun wannan, amma ba su da yawa. Suna yin wannan ne idan suna ba shi da sunan mace ba shi da takuri, to sai a mai suna da ta'i. Ka ƙaulihim, kaman faɗin su, urusatun. Kaga urusun, kaɓaki, abincin walima. Ba arus na amarya ko ango ko amarya ba, a'a, urusu. Kaga ya ce urusatun, tunda ba ta da ta'u ta'anis. To tunda ba ta da ta'u ta'anis, to sai a sa mata takuri, ta guje, sai ya zama jam'in ya shiga da haka. Sun maƙalu araduna, sannan kuma suna ce mata araduna. Fajama'u, sun yi mata suna na kunzumi ne bilwawi wa nuni, da sanya wau da kuma nu'ara. Wal mu'annasu, ita kuma mace, alhalin ita kuma mace, duk abin da za a kira na mace, la yujma'u bil wawi wan nuni, ba a taɓa yi masa sunan kunzumi bil wawi da waw wan nuni da kuma nu'ara. Maza ne ake musu. Zaidu, zaiduna. Kaga Zaidu ɗaya, zaiduna, zaidodi da yawa.
Illa an yakuna manqusan kathubatin wa zubatin. To ana iya yi musu wawu da nu'ara, amma kuma sai ya zama manqusan, wanda yake tauyayye ne, tauyayyen suna, kathubatin, kaman subatin. Shine subatin, shine kunzumi, jam'i, yawa, gaba ɗaya yawan mutane. A Ƙur'ani zaka ji an ce, ya ayyuhal ladzina amanu, khuzu hizrakum, yawa, ku riƙi makamunku, fanfiru subati. To subati shine kasubatin, shine subatin ana subatin. Kaga an sa ne, an sa takuri. Ku fita kunzumi mai yawa. Aw infiru jami'an, ko ma ku fita ɗan kunzumi. Aw infiru jami'an, ko ma ku fita jihadi gaba ɗayan ku. Wa gubatin, kuma gubatin shi ma ana mai wannan jam'in zubatin. To shi kuma ana sa mai waw da nu'ara. Shine zubatin, gubatin ana nufin kaifi, kaifi na wuka, na takobi, na adda, na aska, dukkanin wani kaifi mai wanda zai yanka, to sunansa ne, sunansa gubatin. Walakinnahum ja'alul wawa wan nuna iwadan min hazafihim al alifa wa ta. Walakinnahum, sai dai su Larabawa, ja'alu, sukan sanya waw da nu'ara, iwadan, saboda mayewa, mayewa, min hazafihim al alifa wa ta, na shafewarsu alif da ta, sai a sa waw da nu'ara. Wa taraku fatahatar ra'i, sai su bar wannan fataha ta ra ala haliha, a halin da take, a yadda take. Wa rubbama sukinat, kuma da yawa ma sai kaga an yi mata ne, sai kaga an mata ɗauri. Wa qad tujma'u ala urudin, kuma ana musu jam'i, wasu suna yi mata jam'i ita ƙasa ala urudin, su ce urudin maimakon su ce al'arabu. Wa za'ama Abul Khattab annahum yaquluna, Abul Khattab ya ce cewa su ya riya cewa suna faɗa ardun wa aradun. Aradun ƙasa ɗaya kenan. Suna cewa aradun jam'i, kuma suna cewa aradun shi ma jam'i ne na ƙasa. Kama ƙalu, kamar yadda suke cewa ahalun, ahali. Kaga ahali abu ne mai yawa dama, suna ne na kunzumi. Wa ahalun, ahalun ma shi ma suna ne na kunzumi. Aka ce ahalun ko a ce ahalun, a ce aradun ko a ce aradun. Wal aradi aidan, har ila yau ana cewa kuma aradi, aradi aidan, ala ghairi qiyasin, ba tare da gwargwajewar yawa. Ka annahum jama'u arudan, ka annahum, ka ce su jama'u suna yin jam'in ne ga aduran da arudan. Wa kullu ma asfala, lokaci ya taho ya ayatu. Ina ganin bari mu tsaya a gaban nan, goban Allah ya kai mu sai mu ci gaba da bayani da sharhi a kai. Abin da yasa za mu dinga ɗan tsawaita sharhin kaɗan, saboda shimfiɗa muke yi. Yanzu farkon tafsirin nan farkon Ƙur'ani ne. Idan muka dinga shimfiɗewa, muka dinga shimfiɗewa, za mu zo nan gaba, kaga in mun samu iza, sai dai mu ce to a koma baya can mun yi jawabinta. In an zo kan ƙila, sai mu ɗan faɗi kaɗan, sai mu ce a koma baya mun yi jawabinta. To da haka da haka, in Allah ya yarda, shi daman tafsirin Ƙur'ani in dai ana fahimtar sa, in Allah ya sa ana fahimta kaɗan kaɗan, duk inda ka saurari tafsiri kuma kana yin iliman nan da malamai suke faɗa, duk inda ka saurari tafsiri a gurin malamai, idan mu almajirai ne, duk inda ka samu izu 5 mai kyau zuwa 10, to in Allah ya da sauran Ƙur'ani ma za ka iya wa kanka, in dai ka bi wancan dokoki na malamai da wannan karatuttuka da suka dinga yi. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana. Shi ɗan adam ko da yaushe mai kuskure, amma mafi kyan, mafi alkhairin mai kuskure shine mai tuba. Ubangiji Allah, ko muna ma laifi, Allah ka azurta mu da yin tuba kafin mu mutu. Allah ka azurta mu da tuba kafin mu mutu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da wani ya mini wata jawabi, yana tambaya ta kan cewa wai an ce ba haramun ne in za ka yi abu ka ce albarkacin Annabi. Na ce to babu laifi, wannan karatu ne mai zaman kansa. In na ɗan rubuto wata ɗan abin da muka taɓa na tafsiri, To zan ɗan baje koli domin harka ce wacce idan na ɗan faɗe ta ɗan kaɗan, hankalina ba zai kwanta ba, ma'ana zuciyata ba za ta nutsu ba. Na fi son na tashi kawowa in samu lokaci aƙalla awa 1, aƙalla in samu awa 1. Mu kawo ayoyi da hadisai da maganganun malamai da abin da ya dace, da kuma dalilin da ya sa su ma masu faɗin hakan suke faɗa. Don su ma suna faɗa ne don wani dalili, sai dai watakila dalilin nasu zai iya zama mai kyau, zai iya zama mummuna. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Buƙatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, dukkanin damuwoyinmu Allah ya mana maganin su. Ubangiji Allah ka kiyaye mu daga zalunci, kar mu yi, kar ai mana, kar mu yi zalunci, Allah kar ai mana, mu ka hana mu yi. Duk kuma wanda zai mana, Ubangiji Allah ka hane shi, ka kare mu kar ya kasa yi mana, sharrinsa ya koma kansa. Allah ya gyara mana al'amuran, ya mana albarka mu da 'ya'yanmu da jikoki da zuri'a duniya da lahira. Allah ya sa mana hafizan Alƙur'ani masu yawa a zuri'a, masu yawa. Jama'a, babu wani alkhairi a duniya da ya fi billahi lazi mutum ya ga yayi ya samu Ƙur'ani shi a karan kansa, 'ya'yansa da jikokinsa da zuri'a, babu alkhairin da ya fi wannan. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Duk wannan shirman na duniya shirme ne. Ni na ga mai kuɗi da ya fi ƙarfin billions of naira, amma a ranar da muka je, wata ran ya gayyaci malam namu, mu kuma 'yan take baya muka biyu a mota, za su gana da shi, wai za su karya. A lokacin da bakinsa ya faɗa, ya ce an mai abinci kala shida amma ya kasa ci, kuma shi da kansa zai ce a min kaza. Saboda me? Ba fa mutuwa ne ba, ba rashin lafiya ba, kawai tsaba tsufa ne. To in Allah ya da malami ne yawan wannan tsufan, za ka ga shi kuma yana kyau ne. Malami yana tsufa yana kyau. Kuma duk wani mutum a duniya da zaka ji an faɗi tsohon kaza ne, tsohon ɗan gwangwan ne, sai ga an raina shi, ai yayi zamanin sa ya huce. Tsohon ɗan siyasa ne, sai ga an raina shi, yayi zamanin sa ya huce. Tsohon gwamna ne, sai ka ga an raina shi, saboda yanzu ba shine akan system ba. Amma in ka ji an ce tsohon malami ne, to fa shi girma ne ya zo. Sai ka ga da an ce tsohon malami ne, sai ga shi maimakon da aka raina sauran, shi kuma sai ga girma ake, dan shi tsohon malami an fi tsoronsa akan yaron malami. To don haka ba abin da ya fi sanin Allah daɗi, ba abin da ya fi Alƙur'ani. Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu. Mu yi salati 10 ga Annabi. Fatiha da kursiyu da salatul Fatiha. Falaki da Nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu. Mai hasada da mai mugun nufi Allah ya kiyashe mu, mu kuma Allah ya hana mu yi. Fatiha kafa ɗaya, abubuwanmu da muka sa a gaba Allah ya tabbatar mana da su. Masu neman addu'a gurinmu kan bukatunsu, Ubangiji Allah ya biya musu. Wannan himma da kan muke da dattijai na unguwa waɗanda suke muke haɗuwa suke ta himan albarka, to Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi gare su, Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa su gama da duniya lafiya, Allah ya albarkaci zuri'arsu baki ɗaya. Yadda suka yi farin ciki da wannan karatu na tafsiri na Alƙur'ani, Ubangiji Allah ya tara, Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu, mu da su da zuri'arsu baki ɗaya da zuri'armu. Allah ya lamunce mana, Allah ta haima a ƙarƙashin gadon al'arshi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. فاتحة. ما شاء الله.